Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Ni da Ɗalibata. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa: A take ya faɗi a gurin, Sir Aliyu ya ɗaga ƙafa yayi wa gaban Kamal wani irin duka. Wata ƙara Kamal ya sake haɗe da dafe gun tamkar ransa zai fita. Prefect na ganin haka jikinsu ya ɗau rawa, suka fara neman hanyar guduwa. Fatima ce ta haɗe fuska ta tare bakin ƙofar fita daga gidan. Ita kuwa Hafsat kuka take tana godiyar da Allah ya sa Sir Aliyu ya ƙaraso. Sir Aliyu bai daina dukan Kamal ba har sai da ya canza masa kamanni, duk ya kumbura masa fuska. Ya tashi kuwa numfashin kirki ma ba zai iya yi ba. Ya kalli Fatima ya ce, "Kama ta ku tafi hostel." Ta tashi ta miƙar da Hafsat suka fita. Wani kallon tsana yayi wa prefect ɗin, cikin kakkaurar murya ya ce, "Ai na ɗauka guduwa za ku yi, me yasa baku gudu ba? Ni ba zan dake ku ba saboda lusarin namiji ke dukan mace. Sannan baku da kima da zan ɗaga hannuna na dake ku. Amma zan muku abinda yafi duka ciwo." Ya ja doguwar tsoka ya ce, "Za ku iya biyo ni." Nan ya fice daga gidan. Straight gidan principal ya wuce, suna biye da shi. Bayan sun gaisa ya kora mata bayani. Salati ta hau yi tare da cewa, "Lallai wato kuna so ku ɓata ƴar wasu, kuna son ku ɓata mana sunan school." A take ta kira Malam Rabe ba tare da ɓata lokaci ba ya zo tare da zabgegiyar dorinarsa ta sha mai, dama shi abinda yake so kenan. Nan principal ta ce yayi ta jibgar su, haka aka yi kuwa ya musu mugun duka, duk yayi musu ruɗu-ruɗu a jiki, ko tashi basa iyawa saboda azaba. Sannan principal ta ce gobe da safe ya tara duka ƴan SS3 ya musu bulala 30, sannan kowace prefect ya musu bulala 50. Nan ya ce to. Principal ta kalli Sir Aliyu ta ce, "Wannan ɗan iskan a bar shi sai gobe insha Allahu za mu miƙa case ɗin sama." Nan Sir Aliyu ya ce okay, a taƙaice ya fita zuciyarsa cunkushe, ya ƙudurta yanzu da ya koma zai kira mai girma gwamna da personal number sa. Ɓangaren Hafsat kuwa, suna fita Fatima tayi ta rarrashin ta har tayi shiru, sannan ta tambaye ta ya akayi hakan ta faru. Hafsat ce tace, "Trolley suka bani in ɗaukar musu, na bi su da shi. Muna tafiya muka nufo staff quarters, nace musu an hana zuwa, Malam Rabe ke dukan duk wanda ya je. Zagina suka hau suka ce ai su prefect ba da su aka hana ba, kuma su suka ce na ɗaukar musu abun." Na ci gaba da bin su har muka je wani gida, suka yi knocking aka buɗe. Suka shiga, ban kawo komai a raina ba na bi su. Na ji an maida ƙofa an rufe. Da sauri na juyo na ga Uncle Kamal yana min wani shu'umin murmushi. Tsayawa na yi na ƙi shiga, ya ce, "In ba za ta shiga ba ku kama min ita." A take na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Haka suka yi ta tura ni har cikin gida, har ɗaki suka fito. Na fito da gudu don in gudu ganin Kamal ya shigo ɗakin. A take suka rirriƙe ni, ya ce su ɗaure ni, to a nan kuka same ni. Amma ke sis, ya aka yi kuka sani ke da Sir Aliyu? Nan Fatima ta labarta mata yadda abin ya faru. Hafsat ta rungume Fatima ta ce, "Sis, kina ƙaunata, kina kula da ni, Allah ya bar mu tare. Aminiyata, ƴar uwata ta gari." Nan suka isa hostel suka ba wa ƴan mates ɗinsu labari abin da ya faru. Nan suka yi ta wa Hafsat jaje haɗe da tsinewa Kamal da su prefect. Shi kuwa Sir Aliyu bayan ya koma gida ya kira mai girma gwamna ya masa bayanin komai. A take mai girma gwamna ya ce ya bashi minti 30 zai kira shi. Bayan minti 30 ya kira shi ya ce gobe da safe daga board za a kawo masa takardar kora, sannan Ya saka a ɓata takardunsa inda kowace makaranta ba zata amshe shi ba. Kuma suma yaran za a kore su daga school ɗin, kuma za a turo masu gadi da yawa saboda ƙattun da ke shigowa. Nan Sir Aliyu yayi godiya ga gwamna, ya kwanta cikin farin ciki fal a ransa. Dama irin wannan hukuncin yake so a musu. Washe gari 8 p.m. aka yi ringing na assembly. Bayan an taru, principal ta fayyace hukuncin da aka yanke musu, sannan ta kira Malam Rabe ya cika aikin sa. Nan ya fara da prefect, sannan ya koma gurin ƴan SS3. Haka Kamal ya fito daga hall duk fuskar sa a kumbure, takardar korarsa a hannu, ya ayyana sai ya ɗau fansa akan Sir Aliyu da abunda ya masa. Hafsat ce ta ɗago ta kalli Sir Aliyu, tayi masa alamar jinjina da hannu. Murmushi ya sakar mata. Nan principal tace kowa ya wuce class. Nan student aka watse ana tir da hali irin na prefect da kuma Uncle Kamal. Bayan an tashi daga class, su Hafsat sun fito suka haɗu da Sir Aliyu ya fito daga ajin kusa da nasu. Kallon sa tayi, shi kuma yayi gaba. Da ɗan gudunta ta bisa tace, "Yaya, yaya." Cak ya tsaya ya kafe ta da limsassun idanuwansa. Turo baki tayi tace, "Yaya." Bata ida ba ya ce, "Ke ƴar ƙauye, ki bar ƙauyanci, kina tafiya kina gudu. In baki daina ba zan dinga share ki don kada na zama villager kamar ki." Murguɗa baki tayi tace, "Ni ba baƙauyiya bace, ai Kaduna ba ƙauye bace, kuma ma na fasa maganar da zan faɗa maka, na tafi." Murmushi yayi ya cigaba da tafiyar sa. Dama dan ya tsokane ta ne ya ce mata hakan. Amma tunani ne yake a ransa, dama ashe Hafsat ƴar Kaduna ce, ashe ma gari ɗaya suke amma bai sani ba. Bayan kwana 2, a yanzu school ɗin an samu cigaba sosai. Akwai wadatattun malamai da kuma masu gadi ingantattu. Sannan kwata-kwata an hana zuwa staff quarters. Duk wanda aka kama ya je, jikinsa zai gaya masa gun Malam Rabe. A yanzu gabaki ɗaya school ɗin suna shakkar taɓa Hafsat. Ko tap ta je ta ga ƴan SS3 da yawa, da sauri za su janye bucket ɗinsu su ce ta tari nata, saboda tsorata da abunda ya faru da prefect. Hafsat kuwa hankali kwance, har da wata ƴar ƙiba da tayi da kuma haske. Yau kasancewar ba a yin assembly, duk ana zaune a class kafin lokacin lesson yayi. Kamar daga sama Hafsat ta ji muryar Sa'ada tana ce mata, "Sister Hafsat." Da sauri ta tashi tayi hugging ɗinta suka fito daga class ɗin. Sa'ade tace, "Yau yanzun nan kuwa na kawo wa yaya breakfast, shine nace kina ina, ya ce kina class ɗinsu, shine na tambayi wata ta nuna min." Murmushi Hafsat tayi tace, "Allah sarki, rannan na cewa Sa ya gaida min ke da kuma Mommy." Zaro ido tayi tace, "Wallahi bai faɗa ba, ai ko zan sanar da ita." Hafsat tace, "School zaki ne?" Tace, "Eh, nima fa a SS2 nake." Hafsat tace, "Ashe duka mu mate ne." Shiru suka yi don jin ƙamshin turaren Sir Aliyu. Kafin komai su ƙara wani magana har Sir Aliyu ya ƙaraso ya ce, "Sarkin surutu, oya muje kafin kiyi latti." Murmushi Sa'ade tayi tace, "My friend, promise in anyi hutu zaki zo gidanmu." Ɗagowa tayi ta saci kallon Sir Aliyu, taga ita yake kallo, yana so ya ji amsar da zata bawa Sa'ada. Kallonta tayi tace, "A'a, sai dai ke ki fara zuwa gidanmu tukun." Murmushi Sa'ade tayi tace, "Ai na ce wa yaya ya kaini, ya ce bai sani ba." Hafsat tace, "In kin sake dawowa zan kwatanta miki." Nan Sa'ade tace, "To shikenan, bara na tafi." Ta juya tayi tafiyar ta. Hafsat ta kalli Sir Aliyu tace, "Yaya, ina kwana?" Hararta yace, "Bazan amsa ba." Da sauri tace, "Me yasa?" "Saboda kin ƙi faɗa min maganar da kika ce zaki gaya min. Dan na ce miki ƴar ƙauye shine kika fasa ko?" Murmushi tayi tace, "Dama godiya zan maka akan." Da sauri ya tari numfashinta ya ce, "A'a, ba godiya a tsakanin mu, Hafsat. Ki tafi class maza, jibi za ku fara CA test. Ki je kiyi ta karatu, kin ji ƴar ƙanwata?" Kallon sa tayi tace, "Okay yayana, I promise. Amma zaka daina ce min baƙauyiya ko?" Yace Ban yi alƙawarin zan daina ce miki baƙauyiya ba. Oya wuce har an yi ringing ɗin fara class. Ko kuma na saka Malam Rabe ya zane min ke. Turo baki tayi ta koma class ɗinsu, shi kuma yayi tafiyarsa. Bayan an tashi daga class, Sir Aliyu ya nufi gida saboda yana so ya ja wa Sa'ade kunne kada ta je ta yi wa 'yan gidansu labarin Hafsat. Bayan ya isa falo ya zauna suna hira da Mommy, sai ga Sa'ade ta dawo daga school. Kallonsa tayi tace, "Yaya, ya na ga ka dawo yau ba weekend ba?" Tsaki yace, "Me ruwanki?" Turo baki tayi tace, "Yauwa Mommy, Hafsat ta ce na gaida ke, wallahi tana da kirki." Murmushi Mommy tayi tace, "Wacece kuma wannan Hafsat?" Sa'ade tace, "Ɗalibar yaya ce, kuma tana da kirki wallahi Mommy, ina son zata zamo ƙawata." Kuma bata ƙarasa ba sanadiyyar hararar da Sir Aliyu ya aiko mata, wadda Mom na lura da shi, bata ce komai ba. A fusace ya kalli Sa'ade ya ce, "Ke Parrot, zo kiyi serving ɗina." Ya nufi dining area ya ja kujera ya zauna. Sum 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 ta bi shi don ta ga ba wasa a fuskarsa. Tana serving ɗinsa ya ce, "Daga yau na sake jin kina ba da labarin Hafsat a gidan nan, sai na sa sai ranki ya ɓaci, kuma bazan bari ta zamo friend ɗinki ba." Da sauri tace, "A'a yaya, na bari, wallahi ina son ta zamo ƙawata." Hararar ta yayi ya ce, "Na ji, ɓace min daga gani." Sum sum ta bar gurin, shi kuma ya ci abincinsa. Bayan kwana 4, lokacin su Hafsat sun fara CA test, yau ya kama Friday, kuma ranar ana yin compound a school ɗin. Kuma yau ne suka gama CA test. Gabaki ɗaya ƴan SS2 murna suke yi don sun ci wanka sun ci kwalliya, an fito ana ta kiɗa ana rawa suna cashewa. Ita kuwa Hafsat na gefe tana ganin yadda suke rawa, don har da Fatima a ciki. Ana haka ƴan SS3 suka zo suka yi ringing ɗin compound, amma ƴan SS2 suka yi biris da su. Suka ci gaba da casun su hankalin su kwance, don yanzu sun fitsare ganin an kusa ba su shadow, mulki ya kusa dawowa hannun su. SP ce ta tashi ta tafi staff room ta sanar da Malam Rabe. Bayan ta fito, shi kuma ya je ya samu Sir Aliyu suka nufi hostel don kore ƴan SS2. SS2 sun ba da himma, cashewar su kawai suke yi, kamar daga sama suka ga Malam Rabe da dorinarsa a hannu, ga kuma Sir Aliyu na gefensa. Da sauri wasu za su arce, Malam Rabe ya ce duk wanda ta gudu ta jawo wa kanta. Nan ya ce a rage sahu. Sir Aliyu kuwa kallon Hafsat kawai yake, ya ga yadda ta tsorata duk ta ruɗe. Shi ya ma fi ganin ta burge sa in tana cikin yanayin tsoro. Kuma ya lura banda ita a masu rawar, ya fi sa ran tana cikin masu kallo. Nan ya kalli Malam Rabe ya ce, "Ai masu rawa daban suke, masu kallo ma daban. Masu kallo a buge su, masu kallo a ba su punishment, sannan masu rawa kuma a dake su." Ya faɗi hakan ne don ya kuɓutar da Hafsat. Sai dai kuwa Malam Rabe cewa yayi, "Ai Malam, barni da su, duk laifi biyu suka yi, ga rawa ga ƙin zuwa compound." Nan ya ci gaba da jibgar su. An zo kan Hafsat, ta tsare Sir Aliyu da ido ta ga ko zai yi wani abu, amma sai ya juya mata baya fuska ba walwala. Shi kuwa Malam Rabe sai da ya zo kanta ya gane cewa ƙanwar Sir Aliyu ne, gashi a gaban student, ba damar ya wuce ta a ce yayi son kai. Hakan nan ya dake ta ba da son ransa ba, yana satar kallon Sir Aliyu. Bayan an gama dukan su suka wuce compound. Duk aka share ko ina a makarantar. Hafsat ce ganin sun gama inda aka ba su yasa ta nemi gefen bishiya ta zauna tana kukan ƙin hanawa da Sir Aliyu yayi akan kar a dake ta. Tana zaune Sir Aliyu ya zo zai rufe office ɗinsa, ya hango ta tana kuka. Da sauri ya nufe ta. Tana ganin sa ta rufe ido, ya ce, "Buɗe idonki ki faɗa min me ke damun ki, kin ji ko?" Ƙin buɗe idon tayi, hawaye na zuba. Handkerchief ya ciro ya ce, "Ungo ki goge hawayen, kin cika saurin kuka." Ƙin karɓa tayi kuma ta ƙi buɗe ido balle ma tayi magana.
Ya salam, ya ce a zuciyarsa. Kallon ta yayi ya ce, ba nace ki buɗe idon ba? Yaushe na fara wasa da ke? Amma tunda dukan kike so, bari ga Malam Rabe can na kira sa. Da sauri ta buɗe ido tace, wallahi yaya na bari. Kallon sa yayi ya ce, to faɗa min me ke damun ki? Bata ce komai ba, sai ma shiru da ta ƙara yi. Shiru yayi, ya miƙa mata handkerchief ɗin ya ce, goge hawayen. Karɓa tayi ta goge, amma wasu na zubowa. Rai a ɓace ya ce, wai me yasa ba kya ji ne? Ba na hana ki kukan nan ba? Allah ya sa na sake ganin kina yawan kuka sai na ɓata miki rai. Oya, je ki wanke fuskar ki a tap. Ki dawo ki faɗa min me ke damun ki. Tashi tayi ta tafi tap ta wanke fuskar ta, ta dawo sai cin magani take tana tura baki. Shi hakan ma dariya ya bashi. Suna haɗa ido ta sunkuyar da kanta. A hankali ya ce, gaya mun kinji ko? Ko kina son mu ɓata da ke ne? Da sauri tace, a'a. Yace, to gaya mun. Cikin tura baki tayi tace, ba kai ba ne ka bari Malam Rabe ya dake ni? Kallon ta ya ce, to ya zan yi? Kunyi laifi ku da yawa. Kinga ba yanda za a yi in ce ba zai dake ki ba. Mutane za su ce na yi son kai, kuma hakan ba adalci ba ne, shiyasa. Amma kiyi haƙuri ki bar laifin. Ai ma ganin ku na yi har da rawa kuke yi ko? Da sauri tace, ni fa kallo naje yi. Tsaki ya ce, ai duk ranar da na sake ganin ki a gun da ake irin wannan sakarcin, to da hannuna zan karɓi bulala na zane ki. Kallon sa tayi ya ce, yes, ko zaki jarraba ne kiga aiki da cikawa? Maraicewa tayi tace, please yaya, kayi haƙuri, bazan ma sake ba, kaji? Kafe tayi ya ce, promise? Tace, promise. Murmushi ya ce, oya good, yayi kyau. Yanzu ki koma ɗaki ki huta, banda yawo ba ɗankwali, kinji? Tashi tayi zata tafi ya ce, Hafsat. Har cikin ƙwaƙwalwarta taji sunan, da sauri ta juyo ta kalle sa ya ce, kin bi kin ɗaure fuska, yi min murmushi mana. Da sauri ta ɗago suka haɗa ido. Dariya haɗe da murmushi tayi masa, shima ya maida mata, sannan ta tafi, shi kuma ya wuce staff quarters. Haka rayuwa ta cigaba da kasancewa, inda har SS3 sun fara yin exam ɗinsu. Yanzu next week za a raba wa SS2 shadows. Shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanin Sir Aliyu da Hafsat, wanda daga shi har ita sun faɗa tarkon son junan su amma ba su sani ba. A yanzu haka SS3 ne da ƴan SS2 ke zaune ana maganar parade ɗin da za a yi. Kowa yana shigawa house ɗinsu. Bayan sun gama shawara yadda abun zai kasance, kowa zai koya wa ƴan ɗakin su abun da za a yi. A pink house kuwa, Hafsat ce commander one, first commander kenan, kuma ita zata yi musu queen a ranar parade ɗin. Da misalin ƙarfe 5 suna zaune gaban ɗakin su, wato pink house. Hafsat ta saka yaran a gabanta tana koya musu parade, in ta gaji sai second commander ta cigaba. Suna nan har aka yi ringing ɗin dining ɗin dare, kuma a ranar Sir Aliyu ne duty master. Da kansa shi da Malam Rabe suka shigo don kora student. Kamar daga sama Sir Aliyu ya hango Hafsat a bakin ɗakin su tana koya parade. A zuciyarsa ya ce, ashe ta iya parade haka? Amma bai dace budurwa ta dinga yin wannan parade ɗin ba, don komai na jikinta yana rawa. Wata zuciyar tace, to in tace zata shiga inter house parade ɗin kuma fa? A hankali ya ce, zan tambaye ta. Amma Hafsat na ganin an fara kora student tace su bari in an gama rabo a cikin kitchen sai a cigaba. Nan kowa ya watse, bata ma lura da Sir Aliyu ake korar ba. Don haka ta ɗauki plate ta wuce dining don karɓan abinci. Sai da taje tukunna ta hangi Sir Aliyu tsaye yana.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.